Sosai bisa ga na da gaskiya, saboda yanzu alhamdulillahi, saboda su ma wa'anda yanzu suke gidan ya kamata a ce sun natsu, sun gane cewa ba wai cutar da mu za a yi ba ko wani abu da sauransu, saboda gaskiya alhamdulillahi mun samu ci gaba sama da na da gaskiya.
Yanzu me kike yi?
Yanzu gaskiya har ga Allah ina yin ɗinki ne sosai gaskiya, kuma wani lokaci ma almost ina ɗan samun wasu abubuwa dangane da samun ƙaruwa da ci gaba wurin mutanen Hatsari. Da gidan nan gaskiya ba wai gida ba ne na cutarwa, gida ne na samun kwanciyar hankali. Don haka su ma wanda suke nan wurin ya kamata a ce sun kwantar da hankalinsu, saboda ba cutarwa ba ne ba za a yi, saboda samun hutu ne da kuma natsuwa za a samu gaskiya, ba wai wani abu ba ne.
Mun gode.
Wannan abu
Jarabi ya kika samu karɓuwar kanku?
Gaskiya alhamdulillah, na samu ina ciki, kuma a lokacin ina cikin wannan hali, amma in Allah ya yarda cikin wannan abun da aka yi na kawo mu nan da aka yi, mu dai mun ji daɗi, mun gode ma Allah tun da wannan hakan ya zama mamu mu izina in Allah ya yarda, kuma wannan harkoki mu mun riga Allah ya taimake mu, mun gane ba daidai ba ne ba, kuma mun bar shi, kuma an koya mu sana'o'in, mun bi hanyar sana'o'in, saboda muna ganin in Allah da dama shine mai ɓullewa in Allah ya yarda. To kuma yanzu dai alhamdulillah, shi yasa su ma muke neman dan waɗannan su ma mu muna addu'a duka baki ɗaya Ubangiji su ma Allah ya sa su gane yadda muka gane gaskiya haka ɗin.
To mun gode ƙwarai.
Eh, alhamdulillah.
Suna fa?
Sunana Rabi Rabi.
Lafiya. Mun gode.